Barkanku da kasancewa da mu.
Hayyun qayyumun faradun ahadun shi kaɗai ne babas.
Danna subscribe da ƙararrawa domin samun karatukanmu kai tsaye duk lokacin da muka ɗora ba tare da wata matsala ba.
Ya yi kusum ya ƙage arewa yamma da kishiyar ta gabas. Ya saka duniyoyi da taurari falakansu sun jeru ras. Lilkamari manazilu rana lissafi muke canjaras. Ya yi ma'adanai a cikin ƙasa ga fetur da koya da gas. Ga
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na littafin Haqiqatut Tauhid, wanda wannan shine darasi na 27 a cikin wannan littafi mai albarka. A karatun da ya gabata muna jin wasu abubuwa da malam yake kawo mana wanda suke wajabta ƙauna ga 'yan uwan muminai da kuma wajibcin nuna adawa da kuma rashin ƙaunar wanda suke ba musulmi ba. Bayan mun ji irin misalai da aka kawo na yanda sahabbai suke nuna ƙaunarsu da kuma girma da suke nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma duk wani abu da ya shafi ɓangaren Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna ƙoƙari su ga sun kiyaye wannan ta hanyar girmamawa da kare wannan martabar wannan abun ba tare da sun bar wani abu ya shiga wannan kafar ba. Bayan malam ya ba mu misalai irin abin da ya faru ga sahabbai irin su Sa'ad bin Abi Waqqas da Mus'ab bin Umair da Abi Ubaidah bin al-Jarrah da shi Abdullahi radiyallahu an, duk mun ji yanda suka fifita soyayya addinin musulunci akan dukkan wasu abubuwa sabanin wannan, hatta wasu daga cikin su iyayensu, wasu ƴan uwansu, wasu duk abin da ya shafe su sun fifita addinin su akan wannan. To haka ake son alwala walbara, kamar yadda dama ake magana akan alwala walbara. Sai kawo istisna'atu la tanqidu aslul bara, ya kawo wasu togaciya, shine istisna'atu la tanqudu aslul bara. Waɗannan abubuwa ba sa warware asalin wannan barranta da aka ce, abinda zai kawo maka da aka togaci. An yi magana akan ƙauna, to abinda yake na barranta da nesantar wanda suke ba musulmi ba, waɗannan abubuwa ba za a ce za su warware waccan rashin ƙauna da aka ce ka yi ga kafirai ba, da aka ce ka nesance su, kakka jibince su, kakka ƙaunace su. To waɗannan abubuwa ba za su goge wannan ba, ba za su kore wannan ba. Ya ce wa awaddu akhtam, ma'ana wa awaddu akhtimul haditha fi hazihi mu'alija anil wala'i wal bara bi ba'd al istisna'at allati la tanqudu aslul bara hatta la yaqa'a ahbabuna fi ayi ta'amulin khadi'in ma'an nusus allati zakarnaha anifan. Yace to a nan sai ne nufin zan ciki ko zan rufe zance a cikin wannan ɓangare na alwala walbara da wasu abubuwa da zan kawo na togaciya har ya zamto ko kuma waɗanda zai zamto ba su warware asalin wannan albara ɗin ba, barranta da aka yi magana, har ya zamto ‘yan uwanmu masoyanmu musulmai a cikin dukkanin ɓangaren abin da ya shafi ta'amulinsu ya zamto ba su faɗa sun yi mu'amala wacce take ta kuskure ba, sun yi kuskuren fahimta a ɓangaren abin da ya shafi nassoshi da suka zo a ɓangaren alwala walbara da aka yi magana a baya. Ya ce wanda aka ambata ɗazu-ɗazu wanda muka karanta A cikin bayanin da a ayoyin da suka gabata. Yace to zai bayani abubuwan da za a togace wanda zai kautar da 'yan uwanmu musulmai daga rashin fahimta da kuma abin da zai nuna musu wannan abubuwa ba sa warware abin da aka faɗa na cewa kada a ƙaunaci kafirai, kada a jibunce su, kada a shiga cikinsu, a taimake su da sauransu. Na farko sai ce awwalan allinu inda ardid da'awa, tausasawa a lokacin bijirar da da'awa. Wannan ba zai goge, ba zai kore albara ba. Don ka tausasawa kafiri, ka yi mu'amala da shi mai kyau, mu'amala wacce take da za ta ja hankalinsa wajen ga ya gane addinin musulunci, wannan abu ne mai kyau, baya daga cikin abin da musulunci ya hana. To shine na farko, allinu inda ardid da'awa, tausasawa a lokacin bijirar da da'awa da kake ta musulunci, musamman ga wanda kake so su fahimci wannan da'awa din su shiga addinin musulunci, da duk ma wanda zaka kira shi zuwa ga wani abu wanda yake zaka yi masa gyara, ko abin da zaka nuna masa na daidai, ko ka nuna masa kuskurensa, ana so a tausasa a mutunta. Sai ki cewa la ta'ani albara'u min alkafirina hajabu da'awatul Islami anhum wa tarkihim limahum fihi min dalal. Yace wannan ma'ana ta albara'u ba ta nufin a kore, a ɗauke dukkanin wata da'awa daga gare su da barinsu akan abin da suke kai na wannan ɓata. Wannan baya ɗauka wannan ma'ana ta albara. Bal yuhattimul islamu ala ahlihi da'awatun nas ila alkhairi. Yace bar ma dai musulunci ya wajabta wa ma'abotansa yin da'awa ko kiran mutane zuwa ga alkhairi, wannan wajibi ne. Wa amrihim bil ma'rufi, da umartarsu da kyakkyawan al'amari, wa nahayhim anil munkar, da kuma hana su akan abin da yake munkari, abu mara kyau, abin ki. Wal hirsi ala hidayatihim, da kuma kwaɗayi akan shiryarsu. Wa ragabatil akidati fi tahawulihim ila al-islam, da kuma kwaɗayi wanda yake mai ƙarfi, wanda aka ƙarfafa wannan kwaɗayin a cikin juyar da su zuwa ga musulunci. Wannan shine abin da musulunci ya hattamawa, ya wajabta wa ma'abotan musulunci da'awar mutane, a kira mutane zuwa daga dukkan alkhairi, da umartar su da ma'arufi, abu mai kyau, da kuma hana su akan munkari, da yin kwaɗayi akan shiryarsu, da kuma kwaɗaitarwa da aka yi mai ƙarfi wacce aka ƙarfafa wajen ƙoƙarin duk hanyar da za a bi a juyar da waɗannan wanda ba sa musulunci a dawo da su zuwa ga musulunci. Yace walan ma kana haza la ya'ti illa bidukuli ila nufusi min madakiliha wasu jilabi ridaha wa rahatiha. Yace yayin da hakan ya kasance baya zuwa sai ta hanyar shiga, a shigarwa da zukatan mutane, a shiga ma'ana cikin zukatan mutane, a saka musu wannan abun min madakiliha, ta mashigarsu, wasu jilabi ridaha, da kuma neman yardarsu su yadda da wannan abun, warahatiha, da kuma hutar da waɗannan rayuka. Fa innal islam ja'ala sabila da'awati ma'al kuffari wa ghairihim huwa al-hikmatul baliga. Saboda haka sai musulunci ya ce haƙiƙa musulunci ya sanya hanya ta da'awa tare da kafirai, da'awar da za a yi musu da wasunsu ma, ita ce hikima wacce take mai kaiwa matuƙa, hikimatun baliga, wal mau'izatul hasana, da kuma wa'azi mai kyau, wal jidalu billati hiya ahsan, da kuma jayayya da abin da yake mafi kyau, a zo a yi jayayya da kai, a tattauna da kai ta hanyar kyautatawa. Kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya ce, udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabilihi Wa huwa a'lamu bil muhtadi. Aka ce ya ma'aikin Allah, ka kirawo zuwa tafarkin Ubangijinka da hikima da wa'azi wanda yake mai kyau, sannan kai jayayya da su da abin da yake mafi kyau, billati hiya ahsan. Yace haƙiƙa Ubangijinka shine mafi sani da wanda ya bata daga hanyarsa. Allah ya fi kowa sanin wannan, kuma shine mafi sanin wanda ya zamto shiryayyu, ya fi sanin waɗanda suke shiryayyu. Don haka abin da yake kanka shine ka kirawo zuwa tafarkin ubangijin naka da hikima da wa'azi mai kyau, wanda Allah ya datar da shi ya kaddara za a kimsa wannan shiriya din a cikin zuciyarsa, sai ka ga ya karɓa. Saboda min innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Domin kai fa baka shiryar da wanda ka so ka sa mai shiryar ya karɓa yayi imani da ita, sai dai Allah shi yake shiryar da wanda ya so. Wannan shine abin da ake nufi. Sai ce wa kazalika li'anna an-nufusa sharida wal qulubal qasiya la ta'udu ila al-islam. Yace hakan ya kasance ne saboda zukatan da suke wanda suke akwai abubuwa wanda suke marasa kyau a cikinsu, da kuma zukatan da suke sun bushe, la ta'udu ila al-islam, ba sa taɓa komawa zuwa ga musulunci, wala talinu, ba sa taɓa taushi wannan zukatan, illa bil mulaniya, illa bil mulaniyati wal muladafati wa izharul atafi wa shafaqati wal hirsi. Sai ta hanyar mai tausasawa da kuma bayyana wannan tausasawan da sauƙaƙawa da kwaɗaitarwa. To shine ta hanyar da zai sa zukatan da suka riga suka bushe su dawo zuwa ga musulunci. Fin ƙarfi da tilastawa ta kan dole, wannan ba zai sa su karɓi musulunci ba, sai dai ta hanyar tausasawa da mutuntawa da bayyana tausasawar da sauƙaƙawa da kwaɗaitarwa, to sai ka ga sun shiga wannan musulunci din. Allah ya ce thumma qasat qulubukum min ba'di zalika fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa. Allah ya ce sannan zukatanku suka bushe bayan haka, fa hiya kal hijarati, suka kasance kaman dutse saboda bushewa, aw ashaddu qaswa, ko kuma mafi tsanani fiye da wannan dutsen ma sun fi shi bushewa. Wa inna minal hijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar. Domin daga cikin duwatsu akwai wanda yake kecewa, ruwa ya kekkece ya fito daga ciki. Saboda kaga an ce zukatansu ma sun fi dutse ma bushewa, domin akwai dutsen da yake fitar da ruwa. Wa inna min hala ma yashaqqaqu fa yakhruju minhu al-ma, akwai wanda yake kekkecewa ya fita, ruwa yake fita daga cikinsa. Wa inna min hala ma yahbitu min khashyatillah, daga cikin duwatsu akwai wanda yake gangarowa saboda me? Tsoron Allah. To kaga nan sai aka ce zukatan da suke sun riga sun bushe ba su da kyau, ba za su taɓa koma zuwa ga musulunci ba sai ta hanyar mulayana, tausasawa, wal mulatafa wa izharul atafi wa shafaqati wal hirsi. Walizalika, saboda haka qala Allah ta'ala li Musa wa Haruna. Dalilin wannan Allah madaukin sarki yake cewa Annabi Musa da Haruna inda ma arsalahuma ila fir'auna, lokacin da ya aika su zuwa ga Fir'auna da aka ce su kirawo shi zuwa ga addinin musulunci, sai aka ce me? Faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. Aka ce ku tafi kai Annabi Musa da Haruna, ku gaya masa zance wanda yake mai taushi na tausasawa, ta iya yiwa shi wannan Fir'aunan ya wa'azantu ko ya ji tsoron Allah ya dawo ya shiga musulunci. Duk da kasancewarsa sarki ne, shugaba ne mai nuna alfahari da girma da waye, aka ce duk da hakan, duk da abubuwan da ya faɗa ka a yi la'akari da su, ku je ku fuskance shi ta hanyar tausasawa da kuma abin da yake zance mai kyau. Wa haka za sana'a Musa ma'a Fir'auna wajadalahu bil husna. To haka dai Annabi Musa ya aikata tare da Fir'auna, Yayi masa mujadala, ya tattauna da shi da abin da yake mafi kyau. Summa wakala amrahu lillahi ba'da an a'lana fir'auna adawatahu, ba'da an a'lana fir'aunu adawatahu lahu. Sai yake cewa sannan sai ya dogara ga Allah, ya dogara da al'amarinsa zuwa ga Allah. Bayan shi Fir'auna ya bayyana adawarsa a gare shi, tunda yadda ya zo ya ce masa, da aka ce izahaba ila fir'auna innahu tagha fa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha qala rabbana innana nakhafu an yafruta alaina aw an yatgha. Suka ce muna jin tsoro, innana nakhafu an yafruta alaina aw an yatgha, yi mana abin da bai kamata ba, ya ƙetare iyaka akan mu, muna jin tsoron zuwa fadar Fir'auna mu bijiran masa da wannan musulunci. Qala la takafa, Allah ya ce kada ku ji tsoro kai Annabi Musa da Harun, inna ni ma'akuma asma'u ara, haƙiƙa ni fa ina tare da ku, ina ji ina gani, ku je zan kare ku. Amma iya ta Allah, Allah yana tare da su da iliminsa da kariyarsa da taimakonsa, ku je ba abin da zai same ku. Fa'atiyahu faqula inna rasula rabbika fa arsil ma'ana bani isra'ila wala tu'azzibu qad ji'naka bi ayatin min rabbika wassalamu ala man ittaba'a. Saboda haka sai ce da ƙarshe Fir'auna ya ce famar rabbukuma ya Musa, wane ne Ubangijinku ya kai Annabi Musa? Qala rabbuna allazi a'ta kulla shay'in khalaqahu thumma hada. Saboda haka daga can ƙarshe yake ce masa to a qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa. Bayan an kawo duk wannan abubuwan an yi waye, ya ce faqdi ma anta qad inna ma taqdi hadhihi alhayat ad-dunya. Da ya ga musu wannan cewa zai musu narko, zai musu waye, zai azabtar da su, ya ce ku zar ma'ana ka zartar da abin da kaga dama zartawa, inna ma taqdi hadhihi alhayat ad-dunya, duk abin da dai zaka yi shi a iya wannan rayuwa ce ta duniya, ƙarshe kenan. Saboda haka to kaga ba irin yanda Annabi Musa bai tattauna da shi ba, ya ce ayi kaza, a zo da masu sihiri, ka zo da sihirin azim, babban sihiri ka zo da shi. Ya kirawo masahirtansa gaba ɗaya masu sihiri suka zo suka yi wannan macijin, suka zubar da macizai. Annabi Musa ya jefar da sandarsa ta haɗiye dukkan wannan, fa alaka asaw fa iza hiya subhanu mubin, ya jefar da wannan sandan ta sai ga babban maciji. Saboda haka ya ce musu wannan sihiri ne, waye waye. Da ƙarshe ma 'yan majalisa suka ce qalu amanna bi rabbi Haruna wa Musa, mun yi imani da ubangijin Annabi Haruna da Musa. Ya ce law qati anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin wala usallibannakum fi juzu'in nakli wala ta'lamunna ayyuna ashaddu azaban wa abqa. Yace to wallahi bayan haka za ku yi kun yi imani, duk majalisar Fir'auna gaba ɗaya mutanen Fir'auna, saboda dalilin zuwa Annabi Musa zuwa da ya da'awa zuwa ga musulunci, to law qatti anna aydiyakum wa arjulakum, zan yayyanke hannuwanku da kafafuwanku min khilafi, da saɓani an yanke hannun dama za a yanke kafar hagu, wala usallibannakum fi juzu'in nakhli, ya ce kuma wallahi sai na tsire ku, na gicciye ku, an bankare ku a cikin itatan dabino, ma'ana itaciyar dabino, fi juzu'in nakhli. Saboda haka ya gaya musu wannan, ya musu wannan barazanar. To amma wannan bai hana Annabi Musa isar da saƙon Allah ba ta hanyar tausasawa da kuma zance mai kyau. Wannan shine misalin da ya kawo. Sannan sai yake cewa haka za aidan fa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-mushrikina wal kafirina wal mu'anidina mimman arada alaihim da'watahu. Yace haka ma dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata tare da mushrikai da kafirai da masu ƙetare iyaka daga cikin wanda ya bijiran musu da da'awarsa. Sawa'un kanu min al-arabi min ma'ana sawa'un kanu min arabil mushrikina aw al-yahudi aw an-nasara. Shin waɗannan mutanen sun kasance daga cikin larabawan mushrikai ne ko kuma Yahudawa ko nasara? Duk manzo Allah sallallahu ya mu'amalance su da mu'amala mai kyau. Imtisalan liqauli ta'ala, saboda kwatantawa ga faɗinsa Allah maɗaukin sarki da ya ce wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsanu illa bil ma'ana illa allazina zalamu minhum.
Aka ce kada ku yi jayayya da ma'abota littafi, ku tattauna da su, ku yi mujadala da su, ku yi waye, illa billati hiya ahsan, sai da abin da yake mafi kyau na zantuka da mu'amala da wannan abin da za ku da su, ku zaɓi abu wanda yake lafazi mafi kyau. Illal ladzina zalamu minhum, sai dai waɗanda suka yi zalunci daga cikinsu. To kaga wannan dama in an ƙaddara cewa duk abin da za a bi, duk wata hanya da za a bi, ba za su musulunta ba. Allah ya ƙaddara musu wannan saboda ƙetare iyakarsu da zaluncin da suka yi na shirka, to ba za su karɓi wannan ba. Innal ladzina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minu. Waɗanda suka kafirta daidai ne a gare su, kai musu gargaɗi ko ba kai musu gargaɗi ba, ba za su imani ba. Irin waɗancan kafirai wanda suka riga suka yi zalunci, suka ƙetare iyaka, ba za su taɓa jin wannan kira ba. Wa qala wa qawlihi, da kuma udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana, kamar yadda muka ji ɗazu, ka kirawo zuwa tafarkin Ubangijinka, hanyar Ubangijinka, addinin musulunci kenan. Bil hikmati wal mau'izati al hasana, da hikima da kuma wa'azi mai kyau. Sannan da ayar da Allah yake cewa wasbir ala ma yaquluna wa hajruhum hajaran jamila. Aka ga annabi sallallahu alaihi wasallam duk yayi wannan abuwa. Aka ce ka yi haƙuri akan abin da suke faɗa, ka ƙaurace musu ƙauracewa mai kyau, cewa duk abin da za su ka yi kaman baka ji ba, duk abin da za su faɗa ka yi haƙuri ta hanyar rabuwa da su, rabuwa mai kyau, ba tare da ka yi wani abu a tare da su ba. Saboda mai duk wannan salo ne na da'awa, mai da'awa mai kira zuwa ga addinin musulunci ko hanya ta daidai, dole sai ya yi haƙuri akan jafa'i da abubuwan da za su fuskance shi marasa kyau daga wanda suke wawayen cikin wannan al'umma ɗin ko marasa iliminsu. Dole sai sun dinga bijiro masa da cikas da abubuwan da za su kawo naƙasu a cikin wannan da'awa tasa. To shi yasa wannan sunna ce ta annabawa baki ɗaya, ba irin ƙalubalen da ba su fuskanta ba. Idan ka koma karanta dukkan tarihin annabawa da mutanensu, sun sha wahala wajen kiran nasu, musamman mala'u da ake magana su ne jagorori, shugabanni, su suke ba su matsala. Jagorori da masu kuɗi, saboda suna ganin za a yi musu kishiya a matsayinsu na shugabanni, a ce su zo su ajiye wannan makamin nasu da mulkin nasu su bi wani, to sai ga ana targima da su. Dama abin da yake ba su matsala shugabannin da masu kuɗin cikinsu, amma su gama garin mutane ba a samu matsala da su, suna saurin shiga musulunci. Kamar yadda suke gaya annabawa cewa wa ma naraka taba'aka illa allazina hum araziluna badiyar ra'ayi wa ma nara lakum alaina min fadlin bal nazunnukum kazibin. Suka ce ba wanda muke ganin cewa yana bin ko yana bin ka ya kai wannan annabi, face masu ra'ayin yan ƙauye wanda suke talakawa da yan ƙauye da sauransu suke bin ka. To ba irin abin da ba su faɗa ba. Wa hadhihi al-ayatu allati tad'u ila al-hikmati wal-lini was-safahi al-jamil la tunakidu al-ayatu allati tad'u ila ash-shiddati wal-ghilza. Yace waɗannan ayoyi waɗanda suke kira zuwa ga ayi wa'azi da hikima da tausasawa da kau da kai wanda yake mai kyau, ba sa warware ayoyin da suke kira zuwa ga tsanantawa da kausasawa. Wannan daban, wannan daban. Li'annaha inma takunu fil qitali lil mushrikina wal munafiqin. Domin irin waɗannan ayoyi da suke nuna tsanantawa da kausasawa suna kasancewa ne a cikin yaƙi, musamman ga mushrikai da munafikai. Kamar yadda Allah yake cewa ya ayyuhal ma'ana ya ayyuhan nabi jahidil kufara wal munafiqina waghluz alaihim wa ma'awahum jahannam wa bi'sal masir. Ya kai wannan annabi, kai ma'ana ka yaƙi waɗanda suke kuffara, kafirai, ka yaƙe su da munafikai, wa ghuluz alaihim, ka tsananta a gare su, ka a tausasa musu, in dai wajen yaƙi ne babu sauƙi. Wa ma'awahum jahannam, makomarsu ita ce wutar jahannama. Wa bi'sal masir, lallai makoma ta yi muni idan ya zamto ita ce wutar jahannama. To kaga wannan ba zai warware waɗannan ayoyi ba da waɗancan ayoyin da muke magana, waɗancan ɓangaren kira zuwa ga a karɓi addinin musulunci da kuma fahimtar addinin musulunci, sai abu hanya wacce take mai kyau da tausasawa da mutuntawa da kuma Nuna wannan da'awa ɗin a hankali sai ga an karɓa. In aka zo ɓangaren yaƙi kuma za a gwabza a yaƙi mushrikai da kafirai, to sai a tsananta musu a wannan lokaci. Wa qawlihi azza wa jalla, da faɗin Allah madaukakin sarki da ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu qatilul ladzina yalunakum minal kuffari wal yajidu fikum ghilza. Kaga an gaya wa cewa waɗanda suka yi imani ku yaƙi waɗanda suke daga cikin kafirai su samu abin da yake kausasawa daga gare ku, kada a tsananta, ma'ana kada a sauƙaƙa musu, a tsananta musu a lokacin wannan yaƙi. Wa bi hadha yazharu lana jaliyan at-tafriq bayna maqamil qitali wa maqamid da'wa. Yace to saboda haka zai bayyana a gare mu girman bambanci, rarrabewar da aka yi tsakanin ɓangaren yaƙi da kuma tsakanin ɓangaren da'awa. Mun ji wannan. Sannan sai yake cewa fa maqamud da'awati huwa al-lini, ma'ana huwa al-linu wal mulatifatu wal mulatifatu, ma'ana wal mulatifatu wa takhayyurul alfazi wa ihsanul qawli ragabatan fi istimalat, ma'ana fi istimalatil qulubi ila al-islam. Yace ɓangaren abin da ya shafi da'awa huwa linu, ɓangare ne da za a tausasa, wal malaqafatu, da kuma sauƙaƙa a tausasa mutane a lokacin da ake kiransu, wa takhayyurul alfazi, da kuma zaɓar lafazan ma da za a yi aiki da su, lafazin furucin da za ka yi wa mutum sai ka zaɓi wanda yake mafi sauƙi mafi taushi, wa ihsanul qawli, da kuma kyautata zance, ragabatan fi istimalati alqulubi ila alislam, saboda kwaɗayin me sanyawa zukata zamto sun dawo sun shiga zuwa wannan musulunci. To shine dalilin da yasa ake tausasawar. Wa maqamul qitali huwa shiddatu wal gilzatu, shi kuma ɓangaren yaƙi wannan ana tsananta da kausasawa. To shine bambanci. Sai ce wala budda min al fahmi ad-daqiq wal wa'i al-amiqi bi hadha al-amr. Yace babu makawa da ayi ma'ana ayi fahimta wacce take mai zurfi da kuma kiyaye wadda take za a zurfafa ga wannan al'amari, hatta la naqa'a fi ayi ta'amulin khadi'in ma'an nususi bi wad'iha fi ghairi mawdi'iha aw la bil istishhadi biha fi ghairi mahalliha. Yace saboda me? Saboda har ya zamto kada mu afka cikin abin da yake ta'amuli na kuskure a tare da waɗannan nassoshi da aka kawo. To ya ce dole ne a yi fahimta wacce take mai zurfi da kuma kiyayewa da za a zurfafa tunani, a yi fahimta mai kyau ga waɗannan nassoshi da aka ambata, har ya zamto ba tare da mun afka cikin kuskuren fahimta da wannan nassosin ba, ta hanyar sanya su ba a mahallinsu ba, ba bigiransu ba, da kuma ta hanyar ba da shaida ko kafa shaida da su ko hujja a wajen da yake ba mahallinsu ba. To kaga dole sai an fahimci waɗannan abubuwa yanda ya kamata, da fahimtar da aka yi magabata suka yi musu, to sai ga an yi fahimta wacce take ingantacciya mai kyau. Wannan shine na farko. Thaniyan, na biyu, hillu zawaji bil kitabiyya wa aklu zabihatil kitabi, halatta auren wanda suke kitabiya ma'abota littafi kenan, da kuma halaccin yankansu shi wanda yake kitabi kenan, da aka halatta cin yankansu. Wannan me yake nunawa? Da kuma halatta aurensu. Wannan abin da yake nunawa shine a yanda musulunci yake nuna cewa ka ja su a jiki, kada ka kyamace su, sai aka halatta muku waɗannan abubuwa. To amma musamman shi auren kitabiya ɗin akan samu illoli musamman a yanzu wajen auren nasu. Idan mutum bai hankali ba, matuƙar ya auri wannan matar wacce da ga ƴan uwansa musulmai da yawa bai aura ba sai kitabiya, to kaga akan samu cewa ta ƙi musulunta, ko su zo su yi rabuwa aure, sai a ce to za a raba 'ya'yan gida biyu, wancan za su tafi Kirista ko za su tafi abin da yake Yahuda da su tafi da su, shi ma ya ɗauki rabi, ko kuma duk su rinjaya gaba ɗaya 'ya'yan su zama ma ba musulmai ba.
Ko in ya faɗi ya mutu yanzu, shikenan duk 'ya'yan dangin wannan mahaifiyar za su ɗauke su su mai da su wannan addini. Abin da ake gudu kenan. Saboda haka wannan dai abin da yake nunawa, ana nuna ta'amuli da aka ce ka yi da su, haka yi auratayya, ka aurace su, ma'ana ka aure su da kuma cin yankansu. La shakka annal kitabiyya ko la shakka annal kitabi yahudiyan kana aw nasraniyan mimman hakama Allahu alaihim bil kufri wal khulud fi nari idza sami'a bil Islami wa lam yadkhul fihi. Yace to babu shakka cewa ma'abocin littafi, wannan ma'abocin littafin ya kasance ba Yahudi ne ko ba Nasare daga cikin wanda Alƙur'ani ya hukunta kafircinsu da kuma dawwamarsu a cikin wuta. Idan ya ji me labarin musulunci amma bai shiga cikin wannan musulunci ba, to babu shakka wannan cewa dukkan wani kitabi, wani ma'abota littafi da aka ba su, Yahudu da Nasara, ya zo ya riski zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ji da'awan musulunci kuma ya ƙi amfani da ita, ya ƙi imani da Alƙur'ani da annabin, to babu shakka wannan zai shiga cikin wuta, ya dawwama a cikin wuta har abada, saboda bai imani da Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. Idan ya imani da littafinsa da aka saukan masa, to dole ne wajibi inda ya riski da'awar annabi ya imani da ita. Laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwal masihu ibn Maryam wa qala al-masihu ya bani isra'ila abudullaha rabbi wa rabbakum innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljannata wa ma'awahu an-nar wa ma lizalimin min ansar. Laqad kafara allazina qalu inna Allaha thalithu thalatha wa ma min ilahin illa ilahun wahid wa in lam yantahu amma yaquluna la yamassanna allazina kafaru minhum azabun alim. Allah ya ce haƙiƙa sun kafurta waɗanda suka ce Allah maɗaukakin sarki shine huwal masihu bin Maryam, shine masihu dan Maryam, Isa dan Maryam. Yace haƙiƙa waɗannan wanda suka faɗi wannan zance mummuna sun kafurta. Sannan Annabi Isa dan Maryam, masihu kenan, yake cewa ya bani Isra'ila, ya ku bani Isra'ila, u'budullaha rabbi wa rabbakum, ku bauta wa Allah ubangiji na kuma ubangijinku. Shine abin da ya musu da'awa. Innahu man yushrik billahi, domin duk wanda ya shirka da Allah, faqad harrama Allahu alaihi aljannata, hakika Allah ya haramta masa aljanna, ya shiga aljanna haramun ce a gare shi in dai ya mutu akan wannan bai tuba ba. Wa ma'awahu nar, makomarsa ita ce wuta. Wa ma lizzalimina min ansar, su azzalimai ba su da wani mataimaka wanda za su taimake su daga wannan azaba ko su fitar da su daga cikin wannan narko din. Laqad kafara allazina qalu, ya ce hakika sun kafirta waɗanda suka ce inna Allaha salisu salasa, hakika Allah ɗayan uku ne. Salisu salasa kenan, masu Trinity kenan, addinin Trinity, wanda suka ce a Allah ɗayan uku ne, akwai Allah, akwai Annabi Isa, akwai mahaifiyarsa Nana Maryam. Suka ce wancan shine Allah ɗin, wannan kuma ɗan Allah ne, wannan mata Allah ce, waliyaz billah. To abinda akwai masu Trinity kenan, salisu salasa. To aka ce sun kafurta, ko kuma suka ce wancan mala'ika Jibrilu da shi Masihun da kuma Allah akwai wannan. Wama min ilahin illa ilahun wahid, ya ce babu wani ubangiji face ubangiji guda ɗaya, shine Allah. Yace wa illam yantahu amma yaquluna, idan ba su bari ba akan abin da suke faɗa, sun daina, sun tuba, sun yi imani, la yamassanna allazina kafaru minhum azabun alim, lalle tabbas wallahi waɗanda suka kafirce daga cikin su azaba mai radadi sai ta shafe su. Yace wa hadha nasun sarihun wadihun fi kufrihim limaqalatihim ash-shani'a fillahi. Yace wannan nassi ne wanda yake ƙarara, wanda yake fili a cikin mai nuna kafircinsu saboda wannan zantukan nasu munana da suka yi ga Allah. Wala shakka aidan annahum la yakhrujuna min musamma ahlul kitabi bi hadhihi al-maqala. Yace to amma duk da haka wannan ba zai fitar da su daga cikin a kirawo su da ma'abota littafi ba, saboda wannan zancen nasu bai fitar da su Daga cikin Ahlul kitabi ba, duk da sun yi wannan munanan zantuka. Sai ya ce faqad nadahumullahu miraran bi hadha ismi, ya ce haƙiƙa Allah madaukin sarki ya kirawo su wajaje da yawa, an maimaita an maimaita da wannan suna din, ya Ahlul kitabi kaza kaza, ma'a wujudi mutaqidihim haza fihim, tare da samuwar wannan abun da suka kudirce a tare da su, amma duk da haka sai a ce ya Ahlul kitabi, ya Ahlul kitabi, ya Ahlul kitabi la taghlu fi dinikum wa la taqulu ala Allahi illa al-haqq innamal masihu Isa ibn Maryama rasulullahi wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun min fa aminu billahi wa rusuli wa la taqulu thalatha intahu khairan lakum innama Allahu ilahun wahid subhanahu an yakuna lahu walad lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa kafa billahi wakila. To kaga nan abin da ya kawo, zaka iya jin an ce musulmi kaza, almuslimu kaza, almuslimu kaza a cikin addinin musulunci ma, ɓangaren abin da ya shafi musulmai za a ce ba musulmi ba ne kaza. Duk saɓon da ya babban saɓo ba za a kore shi daga cikin musulunci ba, matuƙar dai ba shirka yayi wacce ta fitar da shi daga cikin musulunci din ba, sai a ce musulmai, musulmi kaza, musulmi kaza. To kaga nan ma sai aka ce wannan saɓon da suka yi da munanan lafazai da suka yi, wannan bai fitar da su daga cikin sunan ahlul kitab ba. Shi yasa Allah ya ce ya ahlul kitab, ya kuma abota wannan littafi, ya kuma abota littafi kenan Yahudu da Nasara, la taghlu fi dinikum, kada ku yi guluwi, ƙetare iyaka a cikin addinin ku. Wala taqulu ala Allahi illa alhaq, kada ku faɗi komai ga Allah sai gaskiya. Innamal masihu Isa ibn Maryama rasulullahi, kadai fa annabi Isa dan Maryam ɗin nan, masihu Isa ibn Maryam, kadai abin da ya kasance shine rasulullahi, annabin Allah ne, ba dan Allah ba, ba Allah ba ne. Wa kalimatuhu alqaha ila Maryam, kuma kalmarsa ce da ya jefa ta zuwa ga Nana Maryam, wa ruhu min, kuma rai ne daga gare shi. Ta hanyar me aka haifi shi Isa alayhi salam ba tare da mahaifi ba? Kun fa ta kasance ga ita Maryam ta hanyar kalma ce ta Allah da Allah ya kaddara, fa nafakhna fihi min ruhina, aka busa wannan ruhi daga gare mu, sai ta haifi, aka mata busa, ta ɗauki ciki Isa ɗan Maryam kenan ba tare da mahaifi ba. To shi da wa kalmatu alqaha ila Maryama wa ruhun min. Sai aka ce fa aminu billahi wa rusuli, ku yi imani da Allah da annabawansa. Wala taqulu salasa, kada ku ce uku, wanda suke faɗan cewa Allah ɗayan uku ne ko alloli guda uku ne, wannan da wannan da wannan, kada ku faɗi wannan. Intahu khairan lakum, ku hanu, ku daina, shi yafi alkhairi a gare ku. Innamallahu ilahun wahid, kadai fa Allah shine Ubangiji guda ɗaya. Subhanahu, tsarki ya tabbata a gare shi. Aka ce tsarki ya tabbata ga Allah shine dukkan wani naƙas da tawaya da aibi da menene, Allah ya tsarkaka daga wannan. An yakuna lahu walad, tsarki ya tabbata a gare shi ya kasance yana da ɗa, wannan naƙas ne, wannan tawaya ce. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard, dukkan abin da yake cikin sammai da ƙasa nasa ne, halittunsa ne. Wa kafa billahi wakila, ya isa da Allah ya zamto wakili. Madalla da wannan idan ya zamto Allah shine wakili. To kaga nan an yi kiransu da wannan sunaye nasu, duk da wannan ƙetare iyaka da saɓon nasu bai sa ba a kira su da wannan sunan nasu ba. Faqad nadahumullahu bi musamma ahlil kitabi ma'a maqalatihim hazihi, ya ce hakika Allah madaukin sarki ya kirawo su da Ahlul kitabi tare da wannan zantukan nasu da aka ambata. Wa birragmi min zalika faqad abaha Allahu lil muslimi an ya'kula mimma zabahahu alkitabi wa an yatazawwaja almar'ata alkitabiyya. Yace to bugu da ƙari ma dai hakika Allah madaukin sarki ya halatta wa musulmi da ya ci yankan da ma'abota littafi ko ma'abocin littafi yayi, irin waɗancan Yahudu Nasara ɗin, an halatta masa cin yankan da wannan ma'abota littafi. Sannan wa an yatazawwaja almar'atal kitabiyya, da kuma an halatta masa ya auri wannan Matar da take cikin Ahlul kitabi, duba da maslaha da zai duba ya dace ɗin ko bai dace. To sai aka halatta masa ya auri wannan matar da take daga cikin Ahlul kitabi. Wa haza mujma'un alaihi bainal muslimin, ya ce wannan abin da aka yi ijma'i akan sa kenan tsakanin musulmai baki ɗaya, babu saɓani akan wannan abubuwa guda biyu, halaccin cin yankansu da kuma halaccin wannan auren matar tasu ko kuma wata mace da take cikin su. Wa yashhadu li hadha qawlu ta'ala, yana ba da shaida ga hakan faɗin Allah madaukin sarki da ya ce al-yawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amul ladzina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum wal musanatu minal mu'minati wal musanatu minal ladzina utul kitaba min qablikum idza ataytumuhunna ujurahunna muhsinina ghayra musafihina wala muttakhizi akhdan wa man yakfur bil imani faqad habita amaluhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Allah ya ce a yau ne fa aka halatta muku abubuwan da suke masu daɗi, uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amul ladzina utul kitaba, abincin da yake wanda ma'ana abincin da yake na waɗanda aka ba su littafi, Yahudu da Nasara, hillul lakum, halal ne a gare ku ya ku musulmai. Wa da'amukum hillul lahum, da abincin kuma shi ma halal ne a gare su abincin ku. Wal muhsanatu minal mu'minati, kuma an halatta muku wanda suke katangaggu daga cikin muminai, wanda ya zamto masu yanci kenan, musanat, matan da suke masu yanci daga cikin ku musulmai ku aure su halal ne. Sannan wal musanatu minal ladzina utul kitab, da kuma wanda suke mata masu yanci katangaggu kenan daga cikin waɗanda aka ba su littafi, malishad wal musanati minal ladzina utul kitab, kaga ya halatta kenan. Min qablikum, wanda suke kafin ku, idza ataytumuhunna ujurahun, shine sharadi, idan kuka ba su ladaddakin su, ma'ana sadakin su, kuka aure su ta hanyar ba da sadaki ya halatta. Muhsinina, kuna masu aure ta hanyar aure za ku yi, aurarsu za ku yi, muhsinina ghaira musafin, ba wanda suke masanata ba, wala muttakhizi akhdan, ko kuma wanda zai riƙe su a matsayin abokai na wannan fasikancin, ya riƙe su a matsayin abokan zina na yau da kullum, alkhairin kenan. Wa man yakfur bil imani, dukkan wanda ya kafirce wa imani, faqad habida amaluhu, haƙiƙa aikinsa ya rushe, wa huwa fil akhirati min al khasirin, kuma a ranar lahira zai kasance daga cikin wanda suka yi asara. Yace wa bi haza ta'lamu anna al-akla min ta'amil Yahudi wan nasara la yuradi, ma'ana la yu'aridu al-bara'ata minhum. Yace saboda haka zaka san cewa cin abinci na Yahudawa da Nasara wannan baya cin karo da wannan barranta da aka ce kai daga gare su. Wannan ba zai nuna cewa kana ƙaunar su ko kana kaza din da aka ce kai barranta da su ba, wannan ba zai kore wannan ba. Wa in kana haza ta'amu hadiyatan, ko da ko wannan abincin ya zamto kyauta ne aka baka, faqad akala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min ash-shati allati ahadatha lahu almar'atu al-yahudiyya, kuma aka ce hakika Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci wata akuya da wannan matar Bayahudiya ta kawo masa kyauta. Idan ka koma za ka ga cewa wannan matar ta zuba guba a ciki domin wai ta gwada annabin gaskiya ne ko ba annabin gaskiya ba ne, sai ta sa guba a ciki. Sai dai aka ce ya ci ma tsoka ɗaya na wannan nama ɗin. To sai nama ya gaya masa cewa fa wannan nama akwai samma a ciki, akwai guba a ciki. Shi kuma sahabin da ya ci tare da annabi take nan ya mutu, a lokacin ya mutu. Saboda haka sai aka ce sai Allah ya bashi lafiya har ya zamto ya sai da ya zo ƙarshen ajali, ajalinsa ya zo zai bar duniya, sai wannan ciwon ya taso, wancan naman da ya ci da aka yi masa samman. Saboda haka sai ya zamto ya yi tasiri, kuma dalilin wannan har aka ci shine kusan ajalin Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin ya samu ladan shahada da wannan abu. Sai aka kwantar da wannan ciwon a lokacin da ya ci, kuma ta tabbatar da cewa ta ga cewa shi bai mutu ba.
Ta zuba mai wannan, kaga mahallin shayi, kyautar da Bayahudiya ta kawo masa kuma ya karɓa ya ci. Kaga ashe ya halatta idan Bayahudi ko Banasari ya baka kyauta ka karɓa kai amfani da wannan. Wannan baya nuna cewa wai ka yarda da addininsa, baya nuna cewa kana ƙaunarsa, baya nuna cewa kana ra'ayin abin da yake kai. To wannan shine abin da ya kamata a fahimta wannan ɓangare, cewa wannan mata ga abin da ta sanya masa, kuma wannan abin daga baya zo ya tasiri har ya zamto Annabi sallam ya ba wannan duniya. Na ƙarshe, duba da lokaci, wanda za mu tsaya a kansa shine wa kazalika azwaju min nisaihim. Yace haka ma aure daga cikin matansu a aura. Wala shakka anna al mawaddata allati qad takunu fi qalbi zawji li zawjatihi hiya min al mawaddati al fitriyya al mustasnati min an nahyi anil mawaddati lil kuffari al mansusi alaiha. Yace to wannan auren da aka ce ka auri ɗaya daga cikin matan Yahudawa, babu shakka ita ƙauna wacce take kasancewa a cikin zuciyar miji ga matarsa, wannan ƙauna ce wacce za ta zamto an ɗabi'antar da ɗan adam a kanta, ƙauna ce ta fiɗiriya, ta ɗabi'a, ba wai ƙauna wacce za ka ƙaunace shi a matsayin abin da yake aikatawa na wannan abun ba. Ƙauna ce ta ɗabi'a wacce aka togace ta daga cikin hanin da aka yi akan ƙauna ga kafirai, wanda aka kawo nassoshi akan wannan da Allah ya ce la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwaduna man hada Allah wa rasuluhu. Ba za ka samu mutanen da suke sun yi imani da Allah ba da ranar lahira suna ƙauna ga wanda suke sun saba wa Allah da manzo, ƙauna wacce take ƙaunar abin da suke aikatawa da jin daɗin abin da suke aikatawa da yadda da abin da suke aikatawa. Ba za ka samu wannan ba. Amma ƙauna ta zuciya ta auratayya, wannan ƙauna ce ta ɗabi'a ta ɗan adam. Akan iya samun wannan miji ya ƙaunaci matarsa ko da ko misali ba ta aikata abin da yake na daidai. An gane ko? Za mu akwai ƙarin bayani insha Allah, za mu ci gaba. Abin da kuka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada baki ɗaya. Wanda muka yi kuskure, Allah ka yafe mana, ka datar da mu baki ɗaya. Wanda suka mutu daga cikin dukkanin musulmai, Allah ka yi musu rahama, ka ji kansu, ka sa sun huta, ka sa aljanna makomarsu. Mutuwa an tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe, ka sa aljanna ita ce ƙarshen makomanmu baki ɗaya. Marasa lafiya gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗinsu, Allah ka sauƙaƙa musu, Allah ka yaye musu a kuncin rayuwa da tsadar rayuwa da musiba da fitintunu da abubuwa marasa kyau na yau da kullum, da wanda muka sani da wanda mu sani ba. Allah ka kare mu, Allah ka tsare mu, Allah ka datar da mu baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum.